Mutum yana sallah an kai mai sallama, to ga abin da zai yi. Yana daga cikin abin da mutum ke sai mutum ya ɗaga tafin hannu nai, ɗaga hannunka na dama tafi sai ka yi haka. To wannan shi an matsayin amsa sallama, sai ka ajiye hannunka ka ci gaba da abin da kake. Mun gane ne? Mutum na sallah, kaga akwai bambanci can na Aliyu, annabi na sallah cikin ɗaki, kaga bai gan shi ba, sallama ne. Shi ko nan sallah kake, mai sallama ya ganka sallah kake yi. Ga ka haraba kana sallah, ga ka masallaci kana sallah, hannunka ne ce assalamu alaikum, sai ka yi haka. Shi an ma'ana wa alaikum assalam ga mai sallah, shi an ma'ana amsa sallama. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa in kai muku sallama to ku mayar da irin ta ko ku yi abin nan, ku mayar da irin ta ko kuma abin da ya fi ita wanda an ka maida muku. To wannan shine mayar da sallama din ga wanda shi cikin sallah yake an kai mishi sallama. Shine saƙon hadisi. Allah ya dace da mu. Wannan ya faru ne shi hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya tafi masallacin Quba saboda ya sallace. Sunna ce ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, in mutum na garin Madina to ana son ya kai ziyara masallacin Quba. Masallaci ne wanda yana da abin da yana da kima, amma ga wanda azu na garin Madina. Kaga Quba duk haɗe take, amma in ba Madina kake ba to baka tashi daga nan ka ce za ka na masallacin Quba. Masallacin kuɗai ake ziyara, su da ake ɗora masjidi. Makka, Madina na Annabi, sai kuma Baitul Aqsa, Masjidul Aqsa a Palestine. Amma in kana Madina aikin hajji ko umra ko kasuwanci ko karatun addini ya kai ka ko neman lafiya, to kana cewa zaka je masallacin Quba saboda Annabi yakan yi haka. To Annabi wata rana ya je a can ɗin ya yi sallah, yakan yi haka nan, ya je ya yi sallah nafila raka'a biyu ya dawo.